الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na aljami'u sahihu, wato na Imam Bukhari, a wannan rana ta Asabar 15 ga watan Safar, hijira 1447, wanda za mu taya cikin muna cikin kitabul wato kitabu jaza'is saidi. Na'am.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن قزعة مولى زياد قال: سمعت أبا سعيد وقد غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة.
Wannan a cikin wato babu hajjin nisa'i mun yi hadisi, ina tambayi daga ciki ko shine ce haddathana Sulaiman bin Harbin haddathana Shu'ba, ya daga hadisin zuwa ga Abu Sa'idin, yake cewa haƙiƙa shi Abu Sa'idin wa qad gaza ma annabi sallallahu alaihi wasallama sun ta ashrata gazwatan, yayi yaƙi 12 tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Inji Abu Sa'idin yake cewa
صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa abu huɗu na ji shi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أو قال يحدثني عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma a'a, ya ce ne abubuwa guda huɗu ya haddisu hunna an nabi sallallahu alaihi wasallama, yana zantar da su daga shugaba alaihi salatu wassalam.
فعجبتني.
Na'am.
وعانقتني.
Ya ce wannan abu kan ya bani mamaki, ya ƙayatar da ni.
ألا تسافر امرأة مسيرة يومين ليس معها زوجها.
To a cikin abubuwa huɗu da ya ji gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, na farko shine wannan, cewa faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama: Allah tusafiru imra'atun masirata yawmayn, kada mace ta yi tafiya tafiyar yini biyu alhalin babu mijinta a tare da shi da ita ko kuma wani muharrami nata. Wannan shine hadisi na ɗaya, wanda wannan mun yi bayaninsa a karatunmu na baya ko? Na'am.
ولا صوم يومي الفطر ولا أضحى.
Haka nan babu azumi a rana guda biyu, shine ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Shi ma wannan haramun ne a ranar da mutane ranar ƙaramar sallah kai azumi ko kwa ranar babbar sallah kai azumi. Kuma an sani ita ƙaramar sallah can yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa: wa fiɗurukum yawma tufṭiruna wa abhakum yawma tudahuna. Ranar da al'ummar musulmi ta haɗu akan cewa wannan ranar shine ƙaramar sallah, to shine ƙaramar sallah. Ranar da al'ummar musulmi suka haɗu cewa wannan ranar shine babbar sallah, wannan ranar shine babbar sallah. Dan mutum ɗaya biyu in suka zama sun bauɗe akan haka, to sun saba wa jama'a. Yawwa, sun saba wannan hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a ranar wannan ranar to haramun ne mutum ya yi azumi ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah, don rana ce ta cin abinci da sha. Na'am.
ولا صلاة بعد صلاة.
Ya ce kuma sai wato shi ne ba'ad al'asar hatta ta gurbar shamsu. Haka nan babu sallah bayan salloli guda biyu, ba'ad al'asar hatta ta gurbar shamsu, bayan la'asar har sai rana ta faɗi,
وبعد الصبح حتى تطلع.
da kuma yin sallah bayan asubahi shi kuma har sai rana idan ta bullo tukunna. Shi ma wannan ba a yin sallan nafila a wa'annan gurare. Mun sha yin bayani akan wa'annan, kamar da kuma ya tabbata a hadisai wato ingantattu cewa wato na hannabi sallallahu alaihi wasallam an salati ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Yawa, wa an salati ba'da al-asri shi kuma hatta ta gurba shamsu. Yawa, can wani hadisin kuma na cewa la tataharrau bi salatikum dulu ash-shamsi wala ghurubaha. Yawa, kar ku dinga kirdadin yin sallah lokacin da rana za ta faɗo ko Ko kuma lokacin da rana za ta faɗi. Malamai suka ce, wasu malaman suka ce sai dai in a cikin haramin Maka ne. Wannan a cikin haramin Maka ne mutum ya yi ɗawafinsa, to wannan kowane lokaci ne sai ya yi nafilarsa. Saboda can kuma can hadisin nan na ina ta na Abbas ɗan Abdul Muttalibi da yake cewa ya bani Abdul Muttalibi la tamna'u ahadan dafa bi hadal baiti an yusalliya ayyata sa'atin sha'a au kama qala alayhi salatu wassalam, ya ku ayan Abdul Muttalib ko Abdul Munafin, kada ku hana wani yin sallah a wannan ɗaki a kowane lokaci ya so min lelin auna harin, ko da daddare ne ko da rana. Idan suka ce in a cikin harami ne kowane lokaci sai kai nafila, amma duk da haka wasu malaman kuma su ma sun toge, kamar Malikawa suka ce ko da anan ne za ka raka a tenin tsawafi, abinda ya fi sai ka baka yi a wannan lokacin ba, saboda hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam akan haka. Shi ba na duk mun yi bayani akan sa. Na'am.
ولا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد.
Yace haka nan ba a ɗora sirdi sai dai zuwa masallace guda uku.
المسجد الحرام.
Na farko shine masallaci mai alfarma, shine masallacin Maka. Wa masjidi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma wannan masallacin nawa, wa masjidil da kuma al masjidil aqsa, masallaci mafi nisa shine wato Baitul Maqdisi. Na'am. Yasa abinda malamai kusan duk suka faɗa akan wannan hadisin cewa babu wani masallaci a faɗin duniya da za ka yi bakanci ka yi wa Allah alkawarin yin sallah a cikinsa ya zame ma dole sai ka ji shi in ba wa'annan masallaci guda uku ba. Amma duk wani masallaci idan kai bakancin yin sallah a ciki in dai ba wa'annan guda uku ba, ka yi a nan unguwarku duk ɗaya ne, duk masallaci ɗaya ne a wannan babin. Wanda yake mafifita da nassin sharu to shine wa'annan masallatai guda uku. Yanzu in kai wa Allah alƙawarin sai ka je masallaci mai alfarma ko kuma masallacin Madina ko kuma na Baitul Maqdisi, to dole sai ka cika wannan alƙawarin. Nan ne ake ɗaukan kaya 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 a yi alƙawari kuma dole sai an cika domin a tafi wannan masallacin. Yawwa, to kaga a cikin wannan masallacin gabaki ɗaya ma babu zancen ziyara a ciki. Amma wasu wanda suke wasu firka wadda su kadai ne suka tafi akan haka, akan wannan hadisin, sai suka soke ziyarar shugaba alaihi salatu wassalam saboda wannan hadisin, wanda kuma a hadisin gabaki ɗaya ma babu zancen ziyara a ciki. Yawwa, dan bai kawo mustasna minhu daga ciki ba, kawai an ce ba a ɗora wato sirdi domin zuwa masallatai guda uku. Shine abin da kullum malamin mu yake ba mu misali, kamar kai ne ka ce wa ɗanka, gona ta ta gari ta gabas da gari lalle ka je ta, da gona ta ta yamma da gari lalle nan ma ka je ta. Shi kuma da ya tayi sai ya ce ai baba ya ce kan dinga zuwa kasuwa, ai ba su haɗu ba ma. Yawwa, to shi yasa wannan hadisin gabaki ɗaya ma ba akan ziyara wato yake ne, wanda ita kuma ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kullum muke faɗa, wato dukkanin al'ummar musulmi sun haɗu akan kwaɗaitarwa akan ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin al'ummar musulmi, wanda za ka ga wato irin su Imamun Nawawi, ka gani ina tun a cin alkarin Nawawiya ne habbabiye mata ya faɗi irin haɗuwar malamai da suka haɗu akan mahimmancin ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ballantana kuma abu mafi mahimmanci mafi girma wanda mai ziyara ya kamata ya riƙe shi a ƙwaƙwalwarsa, cewa in ka je ka ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka sani ziyararsa kamar ka ziyarce shi fa lokacin da yake tare da sahabbansa. Wanda ka ziyarta din ya san ka je, ba matacce ka ziyara ba, rayayye ka ziyara. Yawa, rayuwar da ka ziyara rayayye ne. Yawa, gashi nan hadisai da dama sun wato sun tabbatar da haka. Mun sa kawo su ga irin abin da bai haƙi ya kawo cewa al'anbiya wa ahya'un fi quburihim, su annabawa rayayyu ne a cikin shabbakinsu.
To balantana shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda gashi nan a cikin wato mun karanta shi a cikin hadisin Abu Dawud, mahimmancin ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
باب من نذر المشي إلى الكعبة.
Babi kenan wanda yayi alƙawarin tafiya zuwa Ka'aba a ƙasa.
حدثنا ابن سلام أخبرنا الفزاري عن حميد الحصوي قال حدثني ثابت عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيئا يوعد بين
Yace sayyidina Anas dan Malik yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga wani dattijo ana jansa tsakanin wasu ƴaƴayensa guda biyu, suna jansa, jikinsa yayi rauni.
بين يديه. قال ما بال هذا؟
Shugaba ya ce to menene ruwan wannan, me sa wannan ake ta jansa ne alaihi salatu wassalam? Qalu nazara an yamshiya. Yace ai wannan wai yayi wa Allah alƙawarin sai ya je maka a ƙafa ne.
قال إن الله أنت عزيز هذا نفسه ورسوله
Yace to ai haƙiƙa Ubangiji mawadaci ne ga barin azabtarwar kansa da yake yi. Allah ba ruwansa da wannan azabtarwar kan nasa, ai ba tsora ma ba. Yanzu kamar nan ne kace zaka dafi maka a ƙasa, ai ka wahalar da kanka. Na'am.
أمره أن يركب.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya hau abin hawa. To nan a malamai suka ce to ai kaga nan ba umarce shi da ya cika bakancan nasa ba.
حدثنا
Yawwa, suka ce wasu malaman suka ce abin da yasa ba umarce shi da ya hau abin hawa ba saboda yin suka suna ganin ai yin hajji akan abin hawa shine mafifici, wanda shine shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda yi. Yawwa, dan haka kawai wato shikenan kawai sai ya hau din ya tafi, babu wani abu, ba sai ya cika wannan bakancan nasa ba. Haka wasu suka ce masa. Wasu kuma daga cikin malaman suka ce ya irin nan wajen sai ya hau inda ya gajiya sai ya tafi, in ya ga ya dan samu abin nan sai ya sako ya tafi a kafa. Yawa, har ya je inda ya san ya tafi a kafa din, wata shekarar sai ya zo sai kuma ya kuma towa a ƙasan, ya zo nan kuma ya tafi a ƙasan guraren da ya hau din. Haka wasu malaman suka faɗa saboda muhimmancin shi inda aka nufa din. Na'am.
حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا سعيد بن يوسف
Annabi na Jurayjin ahbarahum qala.
أخبرني سعيد بن أبي أيوب أن يزيد بن أبي حبيب أخبره أن أبا الخير حدثه عن عقبة بن عامر قال نذرت أختي أن تمشي إلى بيت الله.
Yace wannan hadisin Ibrahim bin Musa kenan ya daga shi zuwa ga Uqbatu dan Amir, yake cewa ‘yar uwata ta yi wa Allah alƙawari cewa za ta tafi ɗakin Allah a ƙafa.
وأمرتني أن أستفتي لها النبي صلى الله عليه
Yace sai ta umarne da in tambayan mata shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Ta ce to shikenan, sai na je na nemi bayanin wannan gurin shugaba alaihi salatu wassalam.
وسلم. قال صلى الله عليه وسلم
Litamshi wal tarkab, shugaba ya ce ta tafi a ƙafa. Yawwa, sannan kuma wal tarkab ta hau. Inda ta ga ta gajiya shikenan sai ta hau abin hawa.
قال وكان أبو الخير لا يفارق عقبته.
Yace Imam al-Bukhari ya ce shi fa Abul Khair ɗin nan, wannan babban tabi'in, ya kasance baya rubuwa da Uqbatu dan Amir. Na'am, saboda ya karɓa hadisin da ana dan ya nuna ma ya tabbatar ma cewa fa suna fatari lalle ya haɗu da shi din. Shi yasa ya kama ya ce wa kana Abul Khair la yafariqu Uqbata.
حدثنا أبو عاصم
An ibn Jurayjin an Yahya bin Ayyuba an Yazida an Uqbata.
فذكر الحديث.
Na'am. Na'am, na'am, alhamdulillah. Mun gama wannan babin kenan, yanzu kuma za mu shiga kitabu fada'ilul Madina. Na'am, mu je.
باب حرم المدينة.
To wannan kuma wato littafi kenan zai yi magana akan fifice-fifice na Madina, wanda kamar yadda muka faɗa saboda mahimmancin ziyara za ga su magabatan babi suke mata mustaqilli su bayani akan ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga nan Imam Bukhari a cikin sahihinsa sai ya ware musamman babobi domin yayi magana akan fifikon Madina.
To sannan kuma ta yaya wani zai zo kuma yi suka akan ziyarar Madina a bishi? Yawa, shi yasa wanda ya kawo wannan kaulin ya hana Madina saboda wancan hadisin la tushaddu rihalu, gabaki ɗaya ma malamai ba su waye shi ba. In kaga wanda suka bai koye shi akan wannan, sai dai jama'a su suka bi shi akan wannan, amma ziyarar shugaba mala sallallahu alaihi wasallama. Na'am, mu je babu me.
حدثنا أبو النعمان. حدثنا خالد بن يزيد حدثنا عاصم أبو عبد الرحمن الأحول عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المدينة حرم من كذا إلى كذا.
Wannan hadisin Abun Nu'man ne ya daga shi zuwa ga Sayyidina Anas daga shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa ita Madina haramu, harami ce, ma'ana waje ne da Allah ya alfarmanta shi. Yawa, wajen ko shine min kaza ila kaza, daga guri kaza zuwa guri kaza, to harami ne. Yawa, to shi yasa kaga a can ruwayar Ahmad ibn Hanbalin sai ya ce ma baina irin ila Uhudin, tsakanin waje dutsen Iru, waje da ake ce masa Iru, daga nan haƙƙi zuwa Uhudu, nan wajen duk cikin harami ne. A ruwa Musulmi kuma yake cewa ma baina irin ila saurin, tun daga Iru zuwa Sauru, wani dutse Sauru, ɗin nan cikin harami ne. Wasu malamai suka ce to a wannan magana ba haka take ba, ai Sauru a Maka yake, sanannen dutse ne. Wasu suka ce a'a, akwai wani dutse a dab da Uhudu, ƙaramin dutse, shi ma sunansa Sauru. Dinnan area duk cikin haramin Madina ne. Shi sa abin da nake yawan faɗa kenan, ko a tafiyar na abin da na faɗa kenan. Kaga ashe duhu kusan da wuya kaga alhajin da ake ajiye shi bayan Uhudu. Duk hotel ɗin ba su kai Uhudu nisa ba. Kaga ashe duk cikin hotel ɗin da kake cikin harami kake, cikin haramin Madina kake. Kaga mutumin da ya je nan sai ya dinga kiyayewa, ko da kana cikin hotel ɗinka sai ka san abin da za ka yi, kakkai abin da zai zamo ya zamo rashin ladabi ne, saboda kana cikin haramin Allah. Na'am.
لا يقطع شجرها ولا يوجد فيها حدث.
Yake cewa la yuqta'u shajaruha, shi haramin Madina bishiyar sama ba a tsinka, ka tsinki wato bishiyar sa ba a yi. Wala yudasu fiha hadasun, sannan ba a farar da wani abin fararwa wanda ya saba wa Allah a cikin Madina. Duk abin da ya zama ba mai kyau ba ne, to ba a farar da shi a cikin Madina. Ko wani ya ma wani abu, kada ka cuce shi, kar ka yi giba a cikin Madina, kar ka yi annamimanci a cikin Madina. Dan ya ce wala yuhdasu fiha hadasun, malamai suka ce mukhalifan lima ja'a bihi rasul alayhi salatu wassalam, kar ka zo da wani abu wanda ya saba wa koyarwar Allah da koyarwar shugaba a cikin Madina. Idan ka yi haka akwai hadari a ciki. Na'am, saboda guri ne ba irin kowane guri ba. Na'am.
من أحدث فيها حدثا
Yace duk to ka ji tashi hankalin ba, ya ce duk wanda ya farar da wani abu a cikinta na mummuna a cikin Madina, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, da ta mala'iku da ta mutane ga baki ɗaya, duk da tabbata a kansa, duk wanda ya fara da wani mummunan abu a cikin Madina. Yawa, mummunan abin nan ba, in dai abu ne Allah bai yarda da shi ba, manzon Allah bai yarda da shi ba, to ga abin da mutum zai samu. Shi yasa sai mun dinga kiyayewa, sai an dinga kiyayewa. Shi yasa za ga da yawa rijalu in sun je Madina, wasu suna zuwa suna son wajen ma Allah Allah suke su fito dan kasi wani abu wanda ya zamo wanda bai kamata ba, saboda taka tsantsan da tsoro. Na'am.
حدثنا أبو معمر حدثنا أبو الوارث عن أبي التياح عن أنس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وأمر ببناء المسجد.
Wannan ma hadisin Sayyidina Anas kenan, yake cewa qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala madinati, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Na'am. Wa amara bi bina'il masjid, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarni da a gina masallaci. An sani farkon zuwan shugaba alaihi salatu wassalam Madina, abin da aka fara yi shine ginin masallaci. Shine farkon abin da aka fara yi. Shi yasa za ga kuma bayan Allah sun ɗauki wannan wurasa, wannan gado, za ga duk inda suka je Ba ta gidansu suke ba, ta masallaci suke. Haka za ga ta masallaci, ai nan ne gida, inda za a kaɗaita Allah abota wa Allah nan ne gida. Kaga Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu sanda ya zo Fas, yana zuwa Fas kafin ya sami gida masallaci ya fara nema, sai da aka samu masallaci inda za a zauna a dinga gudanar da addini. Shehu Mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya zo Madina, wato sannan kaga masallaci aka fara assasawa. Kaga nan ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu kafin gidansa ya zama na siminti, sai da masallacin ne ya zama na siminti. Da shekaru gidan yana nan ƙasa ne, in ka danna ma sai ka marmashe gidan. A haka kuma aka daɗa gina masallacin ba a gyara gida ba, saboda hankalin akan masallaci yake tukunna. Yawa to wannan duk sunna ce ta shugaba alaihi salatu wassalam. Shi yasa shugaba yayi umarni da a gina masallaci. Fa qala, ya ce ya banin Najjar, ya ku, ya ce ya ku banin Najjar, saminuni, ma'ana ku yi mun kuɗin wannan kangon naku. Nan an sani wajen na wasu marayu ne wanda suke ƙarƙashin As'ad bin Zurara. Shugaba ya ce a masa kuɗin wannan waje. Faƙalu,
لا نطلب ثمنه إلا إلى الله.
suka ce ya Rasulullah, mu muna ba ma buƙatar kuɗin sa, akwai abin da sakamakon sa muke nema gurin Allah. To amma duk da haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da kuɗi aka sai wajen, kuma da dukiyar sayyidina Abubakarin aka fi wannan waje nan inda masallacin shugaba yake, raudar shugaba take da ɗakin sayyida Aisha. Yawwa, dukiyar sayyidina Abubakar ita ta fi wannan wajen. Fa amara bi quburil mushrik,
أمر بقبور المشركين فنقلت
ya kuma a wajen akwai kabarin kafirai da shugaba sai umarni da wannan kabarrukan aka tone su, aka watsar da kasusuwan.
ثم تذكرت
Fasuya kwazazzaban da yake wajen kuma aka daidaita shi. Wabin nakhali wa dabinan da suke wajen kuma duk aka yayyanke su.
ما
Fasakkunna, to shikenan sai aka daidaita su dabinan nan suka koma alƙiblan masallaci. Yawa, kamar yadda shi aka yi ginin, wato da aka yi ginin shi alƙiblan masallacin to a rufe yake. To nan ne aka yi da zarbar dabino aka yi alƙibla. Kuma wato irin al'amudi wannan da yake cikin masallacin shi ma da icen dabino aka wannan al'amudi, wanda a lokacin alƙiblarsa tana kallon Baitul Maqdis. To bayan kamar wata 17 ko 18 da ayar fawallu waje haka na fawallu waje haka shaɗa masjidil harami ta zo, aka umarci shugaba sallallahu alaihi wasallam da a daina kallon Baitul Maqdis a juya a kalli Ka'aba. To da aka juyo Ka'aba nan ma inda alƙiblar ta dawo, nan ma gabansa sai ya zama an yi masa rufi da zarbar dabino, an sanya al'amudin sai zama icen dabino. Kaga sai zama tsakiyarsa a buɗe yake, can da rufi alƙibla ta farko, nan kuma alƙibla da sabuwar alƙibla, nan ma kuma da rufi. To a cikin itatuwan da aka sassa aka yi al'amudi na masallaci, to a cikinsa ne akwai icen da shugaba yake kama shi yake yin huɗuba a tare da shi in zai huɗuba, saboda a lokacin ba a yi mumbari ba. Shi ne wanda kullum ake karanta cikin hadisi lokacin da wato hadisin Sahalu, ita wannan mata ta umarci yaronta wani kafin ta zo gina wa shugaba sallallahu alaihi wasallama mumbari, sai aka ji wannan icin yana ihu yana kuka don shauƙin shugaba alaihi salatu wassalam, wanda mun karanta cikin Sahihul Bukhari, wato cewa sai aka ji icin yana kuka kamar taguwa wadda take da cikin ɗa wata 10, in ta hura bakinta ta yi kuka ya za ka ji? Haka aka ji wannan icen ya dinga ihu yana kuka. Kaga ice ne na farko ba mai rai ba ne, ya rabu da gindinsa, ba wai dasa shi aka yi ba, icen dabinon aka ɗauko aka sa shi aka yi al'amudin masallaci da shi, amma sai dinga kuka saboda shauƙin shugaba alaihi salatu wassalam, wanda har sai da shugaba ya sauko daga kan mumbari ya dinga rarrashin wannan icen. A ruwayar Bukhari ya ce kamar ƙaramin yaro allazi yusakkatu, ƙaramin yaro da ake so yi bacci, ai za ga yana wani shashsheka ana jijjiga shi, haka shugaba ya dinga rarrashin wannan icen. Yake cewa bakat alama kanat tasmu min zikiri, kukan da yake zikirin da ba ne zikiri ne da ba ta ji, kaga shine zikirin kenan. Malala shine ainihin zikiri, shi sana daga cikin sunayen shugaba sai da na zikirin lahi ya dinga kuka.
Yawa, to mu je.
حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا أخي عن سليمان عن عبد الله عن حبيب المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Wannan daga Abu Huraira yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
ما بين لابتي المدينة
an alfarmantar da abin da yake tsakanin ganuyoyi na Madina ala lisani akan harshe na, inda shugaba sallallahu alaihi wasallama, harshen nan nasa wanda in ya faɗa to Allah ne ya faɗa, to akan harshen sa aka alfarmantar da ganoyin Madina.
قال: وأتى النبي صلى الله عليه وسلم بني حارثة.
Yace Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen Banu Harisa.
أتى النبي نعم
Faqala arakum ya bani
يا بني حارثة قد خرجتم من الحرم.
Yace ina ganin ku ya ku Banu Harisa kun fice daga cikin da'irar harami.
ثم التفت فقال:
Sannan sai shugaba ya jiyo, faƙala sai ya ce bal amtin fi, kai bar ma dai ku kuna cikin haramin. Yawa, da ina ganin kamar kun fitar ka da'irar harami, amma yanzu kun shigo cikin da'irar harami. Na'am.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبي رضي الله عنه قال: ما عندنا شيء إلا كتاب الله وهذه الصحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisin Muhammad bin Basharin kenan, shi ake cewa Bundaru, ya daga shi zuwa ga Sayyidina Ali dan Abu Talib karamallahu wajahu, yake cewa ma inda na shay'un illa kitabullahi, mu ban mu da komai in ba littafin Allah ba. Wannan ko Sayyidina Ali ya faɗi wannan ne saboda wasu sun ce masa ku Ahlul Baiti ko kuna da wani abu ko wani alƙawari daga shugaba ko wani littafi wanda aka keɓance ku da shi sabanin al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Sai na ya ce ban mu da komai in ba littafin Allah alƙur'ani ba. Wa hadhihi sahifatu, sai wannan ko takaddar ya fito daga cikin wata takarda da take cikin kube na takobinsa. Na'am.
عن النبي صلى الله عليه وسلم:
Yace sai ko wannan takardar wadda take abu ne a cikin ta wanda yake daga shugaba alaihi salatu wassalam.
المدينة حرام،
To abin da yake cikin takardar kenan daga cikin su shine na ya ce almadinatu, ita Madina harami ce.
ما بين عائلين إلى كذا،
Yace tsakanin A'iru zuwa waje kaza, ya ce duk wannan harami ne.
من أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا
Wanda ya farar da wani abu, abun fararwa wanda ya saba wa Allah da shugaba, ko wani abu na rashin ladabi, ko kuma ya taro da wani abun fararwa wanda bai kamata ba,
فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين،
inuwar Allah ta tabbata a kansa da mala'iku da mutane baki ɗaya. La yuqbalu minhu sarfun, ya ce ba za a karɓi as-sarfu, shine alfarma daga gurinsa ba, wala adalin ko fansa, ya zo da wani abu da zai fanshi kansa a ranar tashin alkiyama, a'a, ba abin da za a karɓa daga gare shi, ko wani alfarmarsa ko wani fansa ba za a karɓa ba.
ولا عدل.
Haka wasu suka fassara sarfin wala adalin, wasu kuma suka ce a ko nafilarsa ko fadillarsa duk ba za a karɓa ba. Na'am. Wani kuma daga cikin masu suka ce ma'ana Ubangiji ba zai karɓe shi karɓa ta yadda ba, saboda ya zo cikin Madina ya yi rashin ladabi. To yanzu dan Allah irin wannan a cikin Sahih Bukhari fa da aka kawo wannan, yanzu wannan baya sawa mu daɗa ganin girman Madina. Kuma duk wannan abin Allah ya wa Madina ne saboda shugaba, ba saboda masallacin ba. Shi ma masallacin ya samu darajar manzon Allah ne. Dan an yi sallah a cikinsa, sai ka yi sallah a wani masallacin su kusan 500 zai kai shi. Ya samu darajar ne saboda shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan kuma duk abin da ya kawo a cikin ahadisu cewa duk wanda ya wani abu a cikin Madina tsinuwar wanda bai kamata ba, akwai tsinuwar Allah da a kansa da ta mala'iku da ta mutane, duk ya samu wannan alfarman ne saboda shugaba alaihi salatu wassalam. To mu je.
وقال: ذمة المسلمين واحدة،
Na'am, ya ce ya ce wato alƙawari na musulmi guda ɗaya ne.
فمن أحقر مسلما فعليه لعنة الله،
Wanda ya tozartar da wani musulmi, shi ma tsinuwar Allah tana kansa da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya.
لا يقبل منه صرف ولا
Idan wani daga cikin musulmi misali ya amintar da wani kafiri, To wannan ya jawo duk cikin musulman gabaki ɗaya. Shi yasa ce zummatul musulmi na wahidatun, duk wanda ya tozartar da wani musulmi to akwai tsinuwar Allah akan sa da ta mala'iku da ta mutane. La yuqbalu minhu sarfun wala da shi ma Allah ba zai karɓi wata alfarma tare da shi ba ko kuma wani fansa a tare da shi.
ومن تولى قوما بغير إذن مواليه
Duk wanda ya jibinci wasu mutane ba tare da izinin iyayen gidansa ba, kamar bawa,
فعليه لعنة الله والملائكة،
shi ma haka dai la'anar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya.
لا يقبل منه صرف ولا.
Shi ma ba za a karɓi wani fansa gare shi ba ko fidiya gare shi ko wata alfarma gare shi, duk ba za a karɓa daga gare shi ba.
قال أبو عبد الله:
Imam Bukhari kenan ya ce abin da ake cewa adalin fida'un fansa kenan, ba zai zo da wani abu wanda Allah zai karɓe shi ya fanshi kansa gurin Allah ba in dai wa'annan abubuwa. Alhamdulillah.